Uwa, wato wannan addini na musulunci addini ne wanda ya ƙunshi rayuwa gaba ɗaya. Komai akwai yadda aka ce. To bai yiwuwa kuma komai a yi shi yadda aka ce, dole sai an yi karatu. Shi yasa wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kullum malamanmu suke kiran mu da akan mu tashi mu yi karatu domin mu gane addinin. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba mu ilimi mai amfani kuma ya azurta mu yin aiki da shi. A gurguje, tunda lokaci ya riga ya tafi, bari mu ga samu waɗansu ayoyi ko da guda uku ne kafin lokaci ya cika na kiran sallah na ƙarshe. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wal asr innal insan lafi kusur illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana rantsuwa da lokaci. Wasu malamai sun ce lokacin nan shine daga sallar la'asar zuwa faɗuwar rana. To ala ayi halin, ko hakan ne dai ko ba haka ne ba, Allah dai ya yi rantsuwa da lokaci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innal insan, lallai shi mutum, lafi kusur, yana cikin asara. Mutum yana cikin asara. To asara ɗin nan akwai kubura, akwai sugura. Akwai asara babba, akwai kuma asara ƙarama. Akwai asara amma, akwai kuma asara khassa. Akwai asara wadda ta yi ta game kowa yana yin ta. Akwai kuma asara keɓaɓɓiya wanda yake waɗansu ne suka yi, waɗansu ba su yi ba. Allah ya tseratar da mu gaba ɗaya. To ita asara babba shine ya zamanto mutum an halitta shi, an rayar da shi har ya haura shekara 40, ya tafi 60, komai na wajabci ya riga ya hau kanshi, amma kuma bai yi imani ba, bai shiga musulunci ba. Wannan shi ita ce asara babba. Asara ƙarama ita ce asaran lokaci, wanda yake wannan ta game kowa da kowa, domin ba wanda bai shiga cikin wannan asarar ba. Kana da lokaci, Allah ya rayar da kai da lafiyarka da komai, kana iya yin aikin da za ka samu lada 10, sai kai wanda za ka samu lada 5, kai ko 9 ne ma za ka samu. Kaga an yi asara, saboda lokacin ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Kowane mutum a kowane kwana ɗaya, kowannen mu yana yin numfashi guda 24,000. Kowace awa ɗaya numfashi 1000 yake fita. Wannan ya fita ya bi wannan, ya bi wannan. Ko ka yi aiki lokacin ya tafi, in ma baka yi aiki ba dai lokacin ya tafi. Wannan shine asara amma, wato wadda ta game, babu wani mutum wanda ya kuɓuta daga wannan asara. Asara amma Ita ce irin wannan asarar lokaci. Kana da daman ka yi aikin da za ka samu lada 100, sai kai wannan za ka samu lada 50. Kaga an yi asara. Ko kuma ma lokacin ya wuce ba kai komai ba, lokacin ba zai dawo ba. In lokaci ya wuce, ya wuce kenan. Da haka kenan yan uwa, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu rage asarorinmu, musamman ayyukan alkhairi da mutum ya saba, to kai ya zamanto ya rage su, sai dai ya zamanto ƙaruwa suka yi. Amma saboda sharrin shaiɗan, sai ga mutum ya zauna baya komai kuma bai komai ba. Shi ba wani aiki yake ba na duniya, kuma shi bai yi na lahiran ba. A lokaci ya zo ya tafi, sai mutuwa ta kusa, yayin da ya ga mala'iku, ya ta nadama. Don haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, domin abin da mutum ya aikata a wannan sarari na duniya shi zai samu sakamakon shi. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wayanda suka kuɓuta daga cikin babbar asara, wato suka yi musulunta, suka yi imani, to su ne kawai Allah ya kuɓutar da su daga waccan asara babba. Wa alaikum salam. Na?
Da mutum ma zai shiru bai laifi ba.
Eh, shi ne fa. To ai ba zai wuya yin shirin. Shaɗan da wuya ya ban mutum. Allah shirya da mu. In ba a faɗi kaza ba, za a faɗi kaza. Giba. In ka bibi mas'alar giba, wanda za ka ga majalisa ce ta malamai sun tsira, Allah ya tseratar da su daga zina, ya tseratar da su daga shan giya, ya tseratar da su da manya-manyan alfasha, amma kuma sun auka cikin wannan zunubi na giba. Ana zaune sai ka ji an kawo magana wancan, an kawo magana wancan. Shi sa wato wannan mummunan aiki na giba, wato haɗarin shi yana da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. To da shi wani aiki ne wanda yake da aka ce algibatu ashaddu min az-zina. Giba, yi da wani, tafi zina tsanani. Me yasa aka ce tafi zina tsanani? Wajen tuba. Wajen tuba. Idan mutum ya yi zina, Allah ya sauƙi, ya nemi neman gafarar Ubangiji, ya yi istighfari, kuma ya yi niyyar ba zai sake komawa ba, shi kenan Allah sai ya yafe mashi. Amma ita giba, sai ka je ka samu wanda kai da shi ɗin. Shi wani na yi da kai lokaci kaza, kuma komai ya ja ni ba illa shaiɗan. Ina roƙonka da Allah ka yafe min. Idan ya ce ya yafe, shi kenan. To mutum nawa ne a cikin 1000 suke iya haka? Ban tsammanin za a samu ko 100 ba. A cikin mutum 1000, da wuya a samu 100 wanda Allah ya taimake su akan wannan. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, illal ladina amanu wa amilu salihat. Ba wanda suka tsira daga waccan asara babba sai wanda suka yi imani Bayan sun yi imani kuma wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kenan ba imani kawai ake nema ba, bayan an yi imani kuma a aikin ƙwarai. Imani kaɗai bai isa sai da aiki. Aikin nan kuma shi ma sai an tace shi, an yi shi don Allah. Bayan an yi shi don Allah kuma sai an ƙara tace shi, an yi shi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta su. Kamar yadda Abdullahi bin Abi Zaidi Alƙairawani mai risala yake cewa, la yakmalu qawlul iman illa bil bil lisan, wa la yakmalu qawlul iman bil bil lisan illa bil amali bi jawarih, wa la yakmalu qawlul iman bil bil lisan wal amali bi jawarih illa bin niyya, wa la yakmalu qawlul iman wal amalu bi jawarih wan niyya illa bi muwafaqati li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdullahi dan bin Abi Zaid al-Qayrawani ya ce, wato imani bai cika sai an yi kalmar shahada da harshe. Bayan an yi kalmar shahada da harshe, to kuma sai an yi aiki da gabbai, irin su sallah, irin su jihadi, irin su ga su nan dai ayyuka na gabbai. To ko an yi aiki da gabban kuma imani bai cika ba, sai an yi aiki da nufin don Allah, an tsarkake aiki daga riya. Na tsare mu. Malam ya ce ko an yi aiki don Allah kuma gashi an yi kalmar shahada, an yi aiki da gabbai, wajen aikin kuma an yi shi da nufin don Allah, aka ce duk da haka imani bai cika ba, sai aikin nan ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a aiki ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai an yi karatu. Yasa kullum ake ta cewa mutane a dinga zuwa makaranta. Kullum in ka je za ka ƙaru. Allah ka shirya da mu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ilal ladina amanu wa amilu salihat. Wa'anda ba su babba asara ba su ne sai dai wa'anda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Sa'annan bayan an aikata ayyuka na ƙwarai, wa tawasau bil haqq, sannan suka yi gaskiya, suka yi wasiya da gaskiya. Domin in baka aikata gaskiya ba, za ka iya yin wasiya a yi gaskiya? Sai mutum ya yi gaskiya ɗin, sannan kuma zai umarni a yi gaskiya, mutane su bi. Sannan ya ce wa tawasau bis sabr, sannan kuma suka yi wasiya da haƙuri. Kenan wanda ba su cikin waccan babbar asara su ne wanda suka yi imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka yi wasiya da gaskiya, sa'annan kuma suka yi wasiya da haƙuri. Gashi ya kawo haƙuri a ƙarshe, kuma shi ne jigon al'amura ɗin. Domin ya zo cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innama sabaru bi manzilatil iman kar ra'as fil jasad. Yace, ala la imanu liman la sabara la. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce matsayin haƙuri a wajen imani kamar matsayin kai ne a wajen jiki. In aka cire kai, akwai sauran magana a jiki? Ai da an cire kai shikenan kuma jiki ya gama aiki. To haka in ba haƙuri to babu aiki, ba imani. Shi sa duk wani abu na aikin ƙwarai ba za a iya yin shi ba sai da haƙuri. Haka nan duk wani mummunan aiki wanda aka ce a hannu a kan shi, to bai yiwuwa a hannu da shi ɗin sai an yi haƙuri. Saboda shaiɗan mugu ne, duk abin da baya da kyau shine yake ƙawatawa. Allah ka shirya da mu. Da haka ‘yan uwa, Lallai mu kasance masu haƙuri da ‘yan uwanmu da iyalanmu da sauran al'amura duka. Za ka ji wani yana cewa shi fa bai da haƙuri. To kana shaida wa mutane ba ka da imani ke. Domin dai shi dai manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya innama sabar bi manzilatil iman ka ra'as bil jasad. Yace ala la imana liman la sabara la. Matsayin haƙuri a wajen jiki kaman kai ne a wajen jiki. Wato matsayin haƙuri wajen imani kaman kai ne a wajen jiki. Yace ku saurara, babu imani ga wanda ba shi da haƙuri. Assalamu alaikum salam. Saboda haka ‘yan uwa, mu kasance masu haƙuri. Haƙuri babban al'amari ne. Allah shi azurta mu da shi. Allah ka shiryar da mu, ka shirya mana da zuri'armu bisa hanya kamar daidaiciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.